Masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na sharhin jaridu wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja. A yanzu kuwa za mu shiga zagaye na biyu, wato tattauna da bako, inda yau shirin ya karɓi bakoncin wanda kuka yi kwana 2 ba ku ji ɗuriyarsa ba, har masu suke turo mana saƙonni na cewar ko halin lafiya, game da na shaida muku cewar lafiya kalau, hutu ne kawai aka je, kamar da kuka sani, hutun ƙarshen shekara da makamantansu, wato Honorable Umar Musa Gital, wadda yake masani na kan tattalin arziki kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, a gefe guda kuma ɗan siyasa ne. A Honorable, mu ne maka barka da shigowa.
Barka da Abdul Fatah.
Barka da shigowa, Honorable.
Barka, Hajiya.
Tare da fata an shiga sabuwar shekara lafiya.
Lafiya kalau.
To Allah ya sanya mana albarka a cikin ta.
Amin, amin.
To alhamdulillah, Honorable, bari mu fara karin kumallo ta cikin shirin da batun maganar tsaro, inda idan muka kalli babban manyan jaridun ƙasar nan su rawaito labarin da yake cewa gwamnatin jihar Katsina ta kare kanta na sakin 'yan bindiga mutum 70. Shin me za ka yi akan haka?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko, idan har da gaske 'yan bindiga aka saki mutum 70, yadda nake ji da gwamnan nan mai tausayi, to ya bani kunya. Idan kuma ba 'yan bindiga aka sake ba, wanda ba su da laifi ne aka haɗa su, yanzu kaga duk wani mutum wanda abin nan kawai sai a ce ɗan bindiga ne, alhalin bahi alaka da harkan bindigan, walau yaren su ne ɗaya da masu 'yan fashin daji. To gaskiya idan har 'yan bindiga ne mai girma gwamna ya sake, to gaskiya a ce mutum 70 masu kashe mutane ka sake su, to ni ya bani tsoro, kuma ba za mu goyi bayan shi a wannan ba. Babu mutumin da zai zo ya kashe mutane, ya yi fyaɗe da 'ya'yan mutane, ya rushe makarantu, ya je masallaci ya kashe mutane, ya sace mutane, a bashi kuɗi, ka zo ka ce ka sake shi. Shi yasa duk ni nake adawa da masu ce a yi musu ahuwa, a yi musu ahuwa, har a dinga haɗa wai da 'yan Niger Delta. 'Yan Niger Delta fa suna maganan dukiyansu ne, ba sa zuwa su sace iya mai kosai, ba sa zuwa su sace manomi, ba sa zuwa su sace abin nan. Amma waɗannan mai maka laifi daban, wanda kake sacewa kake azabtarwa daban, kuma har an kama su, an kama su a ce wai an sake su. Amma ina tunani mai girma gwamna ba zai irin wannan abu ba. In ko ya yi, waɗanda suka ba shi shawaran wannan ba su kyauta ba. Yau zan ga mutumin da ya fyaɗe wa 'ya'yana, ko ya kashe ma'aifiyata, ko ya kashe ubana, ko ya kashe aminina, wai an sake shi. Ni kuma ba wani diya aka biya ni ba, a ce wai an sake shi ya tafi. Wannan hankali ba zai kama ba. Hankali ba zai kama ba.
Kana ganin haka din ba zai haifar da ɗa mai ido?
Ba zai haifar ba. In ko mai girma gwamna ya to ya canye. Wannan ba zai haifar da ba wani, kada su dinga jin kiran waɗansu beneficiary masu
To amma idan, Honorable, me zai faru idan har watakila a misali hasashe na cewar yarjejeniya ce na cewar a saki wasu daga cikinsu, kamar yadda 'yan Boko Haram suka shayi a cikin yarjejeniyar tsagaita wuta, a saki wasu kwamandojinsu daga gidan yari, su kuma su saki wasu daga cikin hannunsu?
Yanzu Boko Haram, mu da muke North East mun ga illan Boko Haram, amma su da suka fito sun fito da tsigan addini.
An san menene wani.
An san ga abin da suke. Wa'yancan fa 'yan bindiga daɗi, barayi, 'yan fashi, masu kashe mutane, su yi fyaɗe wa mutane, su kwashe duka, da 'yan Boko Haram da wayan, ni duk ba na goyon bayan su. Duk mutumin da zai kashe mutum ba hukuma ba ne shi. Allah ma da ya faɗa mana a cikin addininmu bai baka dama kai ka kashe ba. Idan ka kashe za a kashe ka, kuma ba wanda za su kashe kan mutane ba ne, a hukuma ne. Hukuma ai ba mutum ba ne. Hukuma ne za ta kashe ka, za a kai wa hukuma ne ta kashe ka. Amma mutum ya kashe mutane, a zo wai a yi masa ahuwa, wai wani yarjejeniya. Watan ana nuna kowane mutum ya zo ya ɗauki doka a hannun ya kashe mutane, sai a zo a yarjejeniya da shi a bashi. Ai ni ba na goyon bayan wani yarjejeniya da wani ɗan ta'adda. Duk inda aka yi wa ɗan ta'adda, yanzu wanda aka ci yarjejeniya da su sun daina abin da suke a Kaduna? Ba su daina ba. Ya don an yarjejeniya da kai a nan Birnin Gwari, ka tashi ka je Makarfi ka yi, ko ka tashi ka je kudancin Kaduna irin su Zangon Kataf ka yi, shine yarjejeniya? To yarjejeniya akan me aka musu? Wai sai ka ji mutum an zalunce su. Masu sace musu shanun yan uwansu ne, masu sace musu shanun yan uwansu ne.
Masu zuwa su kashe su ɗin 'yan uwansu ne. Yaya Somalia Fulani ne duka.
To amma honorable Amma honorable, a gefe guda an ga waɗanda suke zuwa su ake amfani da su a sace shanu, kuma a ga ba sa ma jin Hausa kwata-kwata.
Eh, to ai ban ce Bahaushe ba.
Eh, a wai misali A da ka ce wai ba sa jin, to ba sa ma jin Fulatanci banta na Hausa, ba sa jin yare ma banta na Hausa.
Da ka ce ba sa ma jin Fulatanci. Fulatani bai ji Hausa ba, ba abin dariya ba.
Eh, wato ina Eh, abin da nake son gaya maka shine baya jin Hausa ma banta na yarensa na Fulatanci a ce misali.
A ce ba Fulatani bai ji Fulatanci ba. Babu, Babu.
A ai mutane da yawa kaka masu a irin haka, honorable.
Za a iya kama mutum baya jin Hausa. Misali, bari taimake ka. Ba Bahaushe ba ko ba Fulatani. Amma in ka ce baya jin Hausa, wata abu ce daban. Ba Fulatani bane, ba Bahaushe bane. Sai a samu wani ne a cikin ƙabilu Daban.
Wani kabila daban.
Babu kabilan da ba dan ta'adda, babu shi. In ka zo ka buga ƙirji ka ce yau ni kabila na tsarkakakku ne, to ina tsammani kana gatsewa Ubangiji, domin kowanne sanda aka jarabce su, jarabta ne, kowa da irin nasu. Ban kase ka ba, wani dan Bafulatani da yake shiga midiya yana cin mutuncin Fulani, Bafulatani ne. Kaga me ce Allah sun kama shi, an hukunta shi, na ga bidiyon. Sai na ce to ai irin wannan da muke so ku dinga sa baki a su Bello Turji, ba wai ku yi shiru ba. Yanzu wannan da yana cin mutuncin ku ne a sai da zafi.
Watakila shine bai gagare su ba.
To okay, mu kuma kun je kuna bari suna kashe mana yan uwa, su kashe mana yan uwa, su sa shanu a gona. Ban taba gani kun kama wani Bafulatanin da ya je sa shanu a gonan wani kun masa irin hukuncin da kuka yi ma wannan yaron ba. To idan mutum ya kasance baya jin Hausa, baya jin, ba hujja ba ne. Sai dai ka ce kabila kaza ne. Duk kuma kabilar Najeriya, kai kabilan duniya, har da Larabawa, akwai 'yan ta'adda a cikinsu.
Na'am, to honorable, ba ga wannan, tunda sha'ani na tsaro, mu leka jihar Gombe, mu je mu kalli wani doka da shi mai girma gwamna ya kawo na tantance 'yan haya. Duk wani wanda zai shiga cikin jiha din har sai an tantance shi, wanda a cikin fashin baki da ake ta yi, hakan zai ba wa hukumomi sanin cewar waye ne, ko da lokacin da wani abu ya faru za su iya samun sa kai tsaye ba tare da sun sha wahalar nemo shi ba da dai makamantansu. Ya kalli wannan yunkuri na jihar Gombe?
Wallahi kowane jiha su yi koyi da wannan. Ba barin kawo ka baya. Da idan mutum ya zo ƙauyenku ba a san shi ba, za a kai shi gurin mai anguwa ne. In capacity ajiye shi ya fi ƙarfin mai anguwa, zai kai shi gurin hakimi, dakaci zuwa hakimi, har zuwa babban sarki kafin a ajiye mutum. Haka idan mutum zai shiga wani aiki na tsaro, daga mai anguwa ne zuwa liman ko fasto ake tantance ingancin mutum kafin a sashi. Wannan doka da mai girma gwamnan jihar Gombe ya gaggawan sa ta, kada kuma ya yadda, amma kada a yi amfani da dokan cin mutuncin waɗanda ba 'yan asalin jiha ba. Mutum ya zo da kishi, zai invest a gurin, zai zuba jarinsa a gurin, zai yi wasu abubuwa na kasuwanci, sai a musguna masa da wannan dokan, a hana shi wannan zaman ko wannan gajiyan, cin gajiyan wannan, tunda dokan ƙasa idan ya saba wa dokan ƙasa, dokan ƙasa ce dan Najeriya na da iko ya zama a ko ina kuma ya zauna lafiya.
A su wannan Tantance kawai za a yi saboda wani abu ya tashi.
An tantance. Dole ina goyon bayan wannan. A tantance mutum, ba ma a tantance shi ya cancanta ba, me ya sana'ansa, inda ya bari can din me yasa ya bari, kafin a bashi gida. Kuma a bi wa'innan masu ba da hayar gida, in suka yi kuskure a kama biyu ko uku daga cikinsu a daure.
Su ma?
Eh, wanda ya je ba da haya ya je ba da hayan gida ba za ka je ka ba wa kidnappers hayan gida?
su sun sani ne. Honorable, sun sani ne. To ya san kidnapper ne, honorable?
In ya ɗau za ka ba da haya, sai ka je gurin wa'annan tantancewan a tantance maka dan hayan nan kafin ka kai shi wa mai gida.
Na'am, kafin ka sama masa gida.
Kafin ka sama masa gida, domin wannan shine zai yi magani, zai rage. Muna da yawa yanzu, yawan ya kai yawa, duk harsashe ake ce mutane miliyan kaza, mu yawan mu ya kai yawa. Wannan doka da mai girma gwamna zai ya sa mata hannu ya daure ta dam, a kuma wannan guri da na faɗa, masu ana kiransu masu ba da agent a
Dillalin filaye da gidaje.
filaye da gidaje, su ma a sa su a ciki. Idan duk suka ɗauki ɗan haya jebu, ɓarawo ko fasiki mai neman matan mutane, ko wanda ya je zama ɗan iska a cikin society, suka ɗauka suka kai wa mai gida, bai sani ba, blindly ya ɗauka, sun an tantance shi, sai ya zo ya bayyana cewa ɓarawo ne ko ɗan iska ne, kidnappers ne, ko kuma mutum ne wanda ya addabi inda yake. Suka zo soja ba su kuɗi kawai suka kawo suka lulluɓa.
To a hukunta su shekarun da wancan zai yi su ma su yi.
To sun ga ta kansu. Hukunci zama ɗaya kenan.
Saboda tsaro ake yi. In ana maganan tsaro ba a tunanin fiska. Wallahi zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki.
Kana gani haka za a samar da?
Kwarai kuwa, zaman lafiya, wata mutum bai san illan rashin zaman lafiya.
Na'am, to baka haka bari mu tsunduma siyasa, mu leƙa jihar Kano, mu je mu kalli makomar siyasar Abba da Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso. Ka jima kana fashin baki akan waɗannan mutane biyu tun kan a kawo wannan lokaci zuwa yanzu, ga wasu abubuwa da kake ta faɗa sun fara bayyana, domin ganin cewar ka ce dama wato a jira lokaci, to kuma lokacin yanzu kamar ya fara hararowa, wadda har ma a jaridar da ta Tribune ta wallafa cewar akwai a wani taro da shi gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf ya haɗa, wadda magoya bayan Kwankwaso ba su samu zuwa ba. Watakila ana ganin cewar tsamin dangantakar ta yi nisa. Shin yau kuma me za ka yi cewa kan haka?
To Abdul Fatah, ai na faɗi wannan abu shekara 2 da ya wuce. In muna magana akan siyasa, ina tsammani ka dinga bibiyan abin da nake faɗa, wanne ne bai zo ya faru kuma hakan ba ne. Ba wai ban san gaibi ba. Harsashe ne, ban san gaibi ba. Na har na ce maka, in za ka tuna, na ce mu Allah bai jarabce mu da siyasan ubangida a jihar Bauchi ba, amma siyasan ubangida bala'i ne. Ka dubi abin da ke faruwa a Rivers. To shi Abba Kabiru shi ne gwamna yau, ko ka haife shi ya zama gwamna, ya zama shugabanka.
Dole ka hakura ka bi shi.
Biyayya za ka masa, in baka bi shi ba Allah zai tambaye ka.
Kwarai da Tun da kai ma an bi ka a baya.
Ba shi zai bi ka ba kuma. Tun da kai ma an bi ka. Idan Allah ya ce yau ɗan da na haifa, ina da ɗa mai sunan ma'aifina, yau ya zo ya zama gwamnan jihar Bauchi ko ya zama shugaban ƙasar Najeriya, dole in bi shi.
Tun da Allah ba shi wannan martaba.
Tun da Allah ya bashi, kuma Allah ne ya ce in bi shi. Ku bi shugabanninku. To Allah ya ba wa gwamna wa Abba, kuma mutane a jihar Kano sun kai mutum miliyan 20 a kiyasi. Yaushe za ka ce kai ba za ka bi shi ba sai dai ya bi ka? Yanzu ka duba wani taro da na gani a jihar Kano wanda gwamna Abba Kabiru ya je, ina ji har ya sa uniform ko wasu ƙungiya ya kafa ne ko menene?
Eh, na tsaro.
Na tsaro. Sai na ga wani tsohon gwamna ya zo, har kuma gwamna ne sai sake tashi masa. Ai idan gwamna ya zo taro ya zo, shi ne shugaba. Kai ba za ka ce wai sai ya bi, a'a, sai dai ka zo shi ma ka tashi ka tsaya. Ka duba ka gani Obasanjo, shugaban ƙasa Najeriya, tsohon shugaban ƙasa, da su Muhammadu Buhari sun zo taro ne a Kaduna, suna zaune dukkansu, mataimakin shugaban ƙasa da ya wakilci shugaban ƙasa A taron, da su Muhammadu Buhari da su Obasanjo suka tsaya, suka tashi suka tsaya masa, sanda ya zauna suka zauna.
a taron. Wannan shi
Kaga a shekarun aihuwa sun haife shi. Lokacin da suke mulki na soja, Kashim Shettima shekarun mu ɗaya da su, bai kai komai ba. Amma yau da Allah ya bashi shugabanci sun bi shi. Duk inda yake yana wakiltar shugaban ƙasa, dole sai ya zauna su zauna. Kuma in ya je taro ya an kulle taro sai dai a fara. Amma ba yadda za a yi kana tsohon gwamna ka je, mutumin nan ya riga ya je kuma ya sake tashi maka. A'a, ai ko kai ka haife shi, Allah ya bashi shugabanci. Tunda in ya zalunce ka Allah zai tambaye shi, domin shi ne shugabanka.
Iyakanci biyayyan kenan.
Allah ya bashi aron shekara 4 ya yi gwamna. In Allah ya sake bashi wani aro zai sake shekara 4. To idan kai kace ba za ka bi shi ba, ko kace wai ai tun da kai ne tsala dole ya bi ka, ya bi maka biyayya, wannan wata abu ne daban. Amma in a mulkin jama'a dole ka bi shi. A mulkin jama'a dole ka bi shi, domin Allah ne ya bashi. Kuma masu cewa ya ci amana ko kuma zai ci amana, sai nake kasa ganewa, amanan wa zai ci?
Kwankwaso.
A'a, ai mutanen Kano suka zaɓe shi.
To.
Kwankwaso sai tsila ne. Mutanen Kano suka zaɓe shi. Mutanen Kano ne in ya ci amanansu. Ya rantse da Allah zai kare al'umman Kano, Kur'ani mai tsarki ya riƙe ya rataya. Ya ce ni Abba Kabir Yusuf na rantse da Allah zan kare mutanen Kano, dukiyarsu da lafiyarsu duk inda suke. Sannan ya maimaita sau uku, ya ce kuma zan yi hukunci ba tare da sani ko sabo ba, ba kuma bambanci. Ya rantse ran da daga zaran da ya ɗauki biron nan ya sa hannu ya rantse, ko bai riƙe Kur'ani ba ya rantse.
To waɗanda zai kare nan, har da mai gidansa, har da Ganduje, dole ka kare su, dole ka kare su, domin sun zama yaranka. Allah kuma kai ya baka mulki. Yanzu mulkin jama'a ya tashi daga na cikin gidanka zuwa na al'umma. Duk kuɗin da kake kashewa, kuɗin mutanen jihar Kano ne. Duk abin da ka yi yau, misali aka ɗaure mutum shekara 20 ko 30, a dokar Najeriya Abba Gida Gida na da ikon ya zo ya ce na maka ahuwa a madadin mutanen Kano, ba wanda ya isa ya ja. Yana da dama, tsarin mulki ya bashi. A dokan Allah yana da dama ya yi yafiya a matsayin al'umma, tun da shine Allah ya bashi. To menene cin amana? Mutum ne yake sa jar hula, sai ya ce kai, misali na yi, yau zan cire, zan sa farar hula, zan canza hula, sai a ce a ya ce a bana aka mutu da wannan jar hulan, shine biyayya.
Subhana.
Jam'iyya ba wata abu bace. Yau ka sha tambaya na anan, kullum ina magana akan gwamna na. Mun raba jam'iyya.
Honorable, za mu je Bauchin ma, amma mu kalli jihar Kano. Shin ba ganin cewar idan har Abba Kabir Yusuf ya raba gari da shi Injiniya Rabiu Kwankwaso, hakan zai haifar masa da matsala a siyasarsa?
Wani ba idan Allah ya ce masa shekara 4 nan zai kai, ko ukun da yayi yanzu ne Allah ya riga tsaga masa, wallahi ba zai iya wuce wannan ba. Ai Allah ne yake yi.
Kana ganin Kwankwaso ba zai iya wani abu ba?
Ai Kwankwaso ba Allah bane, kada ya ɗauki hurumin Allah. Ai in Allah ya riga ya ce Abba Gida Gida shekara 4 na ɗeba masa, ba wanda ya sai ƙara masa ko ukun nan da ya yi. Ai ni tsoron wai wani zai mini abu ba zai hana ni in faɗi gaskiya ba. Tsoron wai kada in rasa wani dama, ai daman nan Allah ne yake bayarwa.
Gaskiya ne.
Wallahi tallahi wasu gwamnonin na fi su zaman lafiya, suna mulki.
Kwarai da gaske.
Na fi su, ba wanda zai kai ni EFCC. Ka ce me, kasuwanci na nake yi.
Hankalinka a kwance.
Hankali na a kwance. Yau in na ga dama na ce zan nemi shugaban ƙasan nan, duk ka'idan da ake da shi na zama shugaban ƙasa ina da shi duka.
Na'am, to ba ga jihar Kano, mu leka mu je mu ga dambaruwar siyasar da yake faruwa a jihar Rivers, ta ci ta cinyewa, inda har 'yan majalisu sun sako Fubara a gaba domin ganin shi an tsige shi.
Duka.
Haka kuma ba ya rasa nasaba da kitimurmuran da shi ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike tare da yaransa suke kitsawa domin dai ganin cewar Fubara bai kai labari ba.
To watan abun yana bani tausayi ga su 'yan majalisa, domin ba su san abin da suke jawo wa kansu ba. Ba lokacin da kake abu ake maka tafi ba, bayan abun. Mai girma tsohon gwamnan Nasarawa,
Na'am, Almakura kuwa.
Alhaji Tanko Umaru Almakura, haka suka kisa 'yan majalisunsa ba tare da laifi ba, saboda kuskuren laifinsa bai je ya bi ubangidansu ba. Ya ce shi ba zai tafi ba, suka ce za su tsige shi, suka taru suka je, duk abin da suka kawo na tsige shi, alkali ya ce to ku zo ku kawo hujja. Suka kasa, suka watse, suka tashi ma suka je wani ɗaki a Karu, suka sa sanda a gurin, wai a nan za su Za su zama majalisa su tsige mai girma gwamna.
Ni zama majalisa.
Sanda bayan haka, sanda gwamna ya sake shekara dama lokacin yana shekara 3, sanda ya sake shekara 5, ya shekara 8, su kuma yau Ina suke?
Ina suke?
Ka tsallaka ka je jihar Adamawa, Babu Mai Mangoro, dattijo mutumin kirki, da mataimakinsa Barista James Bala Ngilari, haka suka tashi fu suka tsige shi. Yau wanda ya tsige shi yau shine gwamna wanda ya jagoranci tsige shi. Yanzu sauran masa shekara nawa, shi ma zai bar gurin. To abin da ke faruwa a jihar Rivers, idan za ka yi abu yau, kada ka dinga tunani irin na mata. Ke haƙuri ko iyayenmu mata, ka san mace tana tunanin na yau. Mace ne za ta iya shaƙe mijinta cewa ba ni takarda, ko in an haife ka kaza, in kai ka zama kaza ka bani takarda.
Lalle fa.
Ba ta duba ruwan zafin da za ta shiga a wannan lokacin. Kai kuma namiji kana hanga mata wancan Ruwan zafin, kana hanga bayan ruwan zafin ma ga wasu fitintinu.
ruwan zafin.
Kana ki. To su da yake Allah ya yi su iyayenmu mata, tunaninsu gajere ne. Yau in kana neman mafita na da gaggawa, to shawarci matanka.
Ce kai, ga wani matsala, gashi gashi. In dai na yanzu yanzu ne, suna da ilimin na wannan maganin yanzu yanzu. Amma long time, in ka ba wa matan kan kasa, za ku je ku afka masoyinka, za ta mai da shi makiyinka, kai ka ɗauka makiyinka ne. To duk abin da za ka yi, ka dinga duba Gaba.
gaba.
Idan na cire Fubara yau, kwata-kwata ai speaker ya kaɗu ne ya zama gwamna, tunda zai cire shi, zai cire mataimakiyarsa. Shi zai zama acting governor kafin a kira zaɓe. Kuma zai iya ce zai tsaya Takara, tunda dole ne a sa wata 3 a yi zaɓe.
takara.
Watakila shi yana ganin ai shi zai tsaya a takara, don haka zai iya cin zaɓen. To abin da ya ci doma ba zai bar awai ba. In kana yin abu don Allah, Allah zai taimake ka. Idan kana yi ne domin biyan bukatan wani, wallahi sai ka ga jarabawa a kai. Kada ka yadda ka sa wani a gaba mai mutunci, kana son ka zubar masa da kima saboda ka mutu, ka daga wani, ka biya bukatan wani. Shi Wike daɗinsa muke ji a Abuja, inda muke da filayen da za a sha iska, duk yanzu ka je ka ga ana gine-gine.
Subhana.
Daɗinsa mutanen Abuja suke ji? Daɗinsa ma'aikatan FCT suke ji? Ka gaya mini da in wallahi daraktocin nan tsoron magana suke yi. Ka je ka same su. Kai, kafin ya yi ministan faɗan uwana ya yi. Babu abin da ba mu sani a FCT ba. Bala Muhammad ya yi shekara 6 yana minista. Daɗinsa suke ji?
Babu.
Ana mulki kawai gina hanya, ba a gina al'umman da za su gina hanya. Ana mulki cewa kai ɗagawa, maimakon ka ja kowa a jikinka, ka bar FCT, ka je kana faɗa da wanda shine gwamnanka, shine shugabanka. In dai kai ɗan Rivers ne, Fubara shine shugabanka. Ni ba Krista ba ne, amma ina tsammani Fubara Krista ne. Ina je Wike kan ya faɗa da bakinsa shi Krista ne, shi kan na san wannan. To na sani a Christianity bin na gaba bin Allah ne. Ku bi shugabanninku. A Christianity da na sani, dole ka bi shugabanka. To yaushe za ka je ku ɗauki matsalan Wike ku ce za ku cire wa mutane gwamnansu? Laifi kowane gwamna aka buɗe yana da laifin da za a iya cire shi. Kai, a ta shugaban kasa in aka ce za a bi diddigi, shi yasa addinin mu ya ce kada ka bi diddigin mutum.
La tajassasu, kada ku tsawaita.
Kada ku tsawaita bincike. Addinin mu ya hana wannan. Duk wanda aka daga sai an ga laifinsa. To in ka daga ka ce wai lokacin da ka tsunkuya za ka ga bayan wani, ai ka daga naka, wani na gani.
Lallai kan.
To duk abin da za ka yi, ka dinga tunani. Rashin tunani da neman biyan bukatan wasu, ka wulaƙanta wani mai mulki don ka rasa ba yadda ya iya. Shi Excellency Fubara akwai inda yake da laifi. Ba yadda za a yi shugaban kasa ya taimake ni, ya bani hutun wata 6. A lokacin hutun wata 6 nan duk zan samu dama in gyara duk waɗannan matsalolin.
To ba ka gani shi yana son zaman lafiya, watakila Wiken ne ya dame shi.
Ai Wiken ya tsaya ya tuna ya gani. Kana faɗa, ka yi faɗa da Peter Odili, ka yi faɗa da mai gidan Rotimi Amaechi, ka yi faɗa da matan Peter Odili, kana faɗa da gwamna mai ci, kana ikirarin cewa jihanka no going area, ba wanda ya isa.
No going area.
Ba wanda ya isa ya je gurin nan. Jihanka Najeriya ne. Wannan mutumin da kake faɗa da shi yanzu ya fi ka gata a siyasance, domin shi ne ɗan APC.
Lalle kuma shine.
Kuma shine uba.
Lalle dai ka lamba ɗaya.
Shine lamba ɗaya, ya fi ka gata. Abin da yake jin haushin, yaya ya riga shi zuwa inda shi ya kamata ya kama hannun shi ya kai, ya tafi. To yanzu ya fi ka gata a siyasance, sai dai in ya zama gatan biri. Amma in dai gata ne, yana da inda yau misali sai ka yi nasara ka cire shi a
gwamna.
A gwamna din, sai shugaban kasa ya kore ka, ya kawo shi ya bashi ministan Abuja. Jam'iyyar mu ne.
Yanzu ina goyon bayan masu cewa dole Wike ya tafi, a kori Wike a Abuja. Ai ina ganin masu zanga-zanga.
Ƙwarai da gaske.
Ina kuma goyon bayan su. Ba yadda za ka yi ka zama fitina wa mutane kai kadai, kuma ana maka tafi, ana maka. Yanzu ka ga Wike ka ce na girme shi, ba za ka ce ya haife ni ba.
Lalle dai kam.
Da kamala da me, ban fi shi mutumin kirki ba, ban fi shi zaman lafiya. Za ka gani ka ga mai lafiya ba. Ka ga Wike ka ce na ba Wike na 54, ƙanwata ta uku ta girme Wike, amma gashi ya tsufa.
Gaskiya dai ka. Subhana, don rikici ne kuma.
Ka tsufa, ka dube Wike ka ce wai na girme Wike.
Na'am, to baya ga batun jihar Rivers, mu karkare da jihar ka ta Bauchi, wadda ita ma da akwai waɗannan matsalolin na harkar siyasa, wadda ajiyo gwamna a jawabinsa na wato na sabuwar shekara ya yi wasu maganganu, ya yi wasu bayanai masu kaɗa hantar ita gwamnatin tarayya, wadda ya ce ana wata bita da kulli don kawai ya ce ba zai koma jam'iyyar APC ba, ya ce kuma ba zai koma ba. Duk waɗannan abubuwa da ake zarge-zarge a kansa siyasa ce, kuma ya ce ba zai yi ba. Shin menene gaskiyar hakan?
Wato duk lokacin da na tashi faɗa magana a kan shi Bala Muhammad, muna daga cikin, ko naki ko na so, ina daga cikin masu gaya masa magana. Kuma al'umman Bauchi sun riga sun san ina daga cikin wanda yake sauraron maganansu. Duk da ina jam'iyyar APC, mun raba jam'iyya da shi. Abinda mutane suke, wato Allah sai ya yi mutane daban-daban. Shi in zai yi, in ya yi fushi zai yi maganganu da yawa. Da yake Allah ne ya yi shi haka. Ka gani, ba za ka hada da shi ba. Ni in na yi fushi ba zan yi maganganu da yawa ba, sai dai in yi in takaita kaɗan, na je nan nutsu kafin in ga mai zan faɗa. To sai ko yan jaridu sai kuka ɗauki maganan da ya yi cikin fushi, cikin fushi, sai aka sa ta.
Aka ɗauki iya wannan gundarin.
Aka ɗauki iya wannan.
Ya zama kanun labarai.
Ya zama kanun labarai. Magana ne ya yi ta cikin fushi. Cikin fushi ya yi ta. To idan mutum, kaga addinin mu ya hana
Ka
ka yi hukunci cikin fushi, don za ka zo ka yi Nadama.
nadama.
To ya yi magana cikin fushi, to wannan cikin fushin sai aka ɗauke shi ya zama babban magana. Da ya dawo Yana cikin nutsuwansa ya yi magana.
Domin a yi kasuwa da shi.
Ina ji a Channel Television ne da ya je ya yi magana. Kaga ai ya yi magana mai hankali, ba wani gaba ko wani abu tsakanin shi da shugaban ƙasa, kuma yana yaba wa shugaban ƙasa. Da muka je ta'aziyar Sheikh Dahiru Usman Bauchi, kaga yadda ya karɓe mu, kaga yadda ya yi magana, kaga yadda shi shugaban ƙasa ya ce ɗan uwana Bala Muhammad. Kuma Bala ya ce masa mutanen Bauchi suna son ka, tunda mutanen Bauchi ne suka zaɓe ni, su suka zaɓe ka, duka muna son ka. Amma wannan gurin bai zama labari ba. A'a, inda ya yi maganan da ya yi shi cikin fushi, sai ya zama labari.
Labari.
Amma da ya dawo Channel Television, me ya faɗa wa mutane? Ba shi da matsala da Wike ne, ya ce zai kunna masa wuta a jihansa.
Na'am, a kwanakin baya.
A kwanakin baya. Shi ne yake mai da martani. Kaga idan aka ce mutum yana gabana, kai kana ministan Abuja, kafin ka zo ministan Abuja nan ya yi shekara 8 baya.
Lalle dai kan, wanda kai yanzu ka fara.
Kafin ka zo Kake farawa. Wannan gadaran da kake yi ya fi ka. Bala Muhammad ya fi ka Wike. Bala Muhammad mu muka zaɓe shi ya zama sanata. Bai fara siyasa daga kansila kamar yadda kai kake ce daga kansila ba. Shi saboda nagartaccensa, nagartansa, ya haƙuri, Hausa bai ishe ni ba, ni ba Bahaushe ba ne, nagartansa ya zama sanata. Yana darekta a Abuja, ya zo ya zama sanata. Daga sanatan, saboda iya abin na ɗinsa, Allah ya bashi minista. Sanda ya shekara 6 yana babban ministan babban birnin tarayya. Ya dawo ya zo ya zama Gabana bayan shekara 4.
Gwamna.
Kai kuma Wike daga ciyaman ɗin nan kuma Peter Odili ya roƙa aka ɗauka aka baka aka yi. Daga nan wannan ya kawo ka ka zama chief of staff ɗinsa.
Rotimi.
Rotimi Amaechi. Kuma shekarun Bala tsakaninku da shi shekara 15. Wike kai ba sa'an Bala ba ne.
A karatun zamani kai ba sa'an Bala bane. A shekarun aihuwa kai ba sa'an Bala bane. A mulkin kai ba sa'an Bala bane.
To yanzu ranka da kana mai da martani da gwamna ne.
Yes, kaga abu uku ya haɗa ni da shi gwamna. Ai jiha na ne wani yace zai kunna mata wuta.
Eh, lalle dai kan ko
ba yadda zan yi in ji mutum yace zan kunna wuta a jihar ka. In ya in tsakanin shi da Bala ne zai su karasa mana.
Ba ku ji.
Amma jiha na ka ce wai zaka kunna mata wuta.
Ba wanda isa.
Ba wanda ya isa. Na biyu, abu uku ne na gaya maka.
Ya haɗa ka da Bala.
Ya haɗa ni da Bala. Na farko, kaga kowa ya sani muna amintaka tsakanin da shi.
Ko aminan juna ne.
Aminan juna ne. Na biyu, gwamna na ne. Duk yadda na yi shugabana ne, ba mutumin da zai tozarta shugabana.
Kana ji kana gani ka ƙyale.
ina ji In ƙyale shi.
Ya ce kula ka ce cas.
Na uku, wannan yaren da nake ce maka ni Bajari ne, Bala Bajari ne.
Na'am, banda yan uwantaka a can kun ƙara haɗa wata da yan uwantaka a can.
Banda yan uwantaka, To ba yadda zan yi in bar shi ana tozarta shi, ka tozarta gwamna na, ka tozarta. Yanzu mutum ya je ya ce zai tozarta Sarkin Bauchi ko Sarkin Bununu ko Sarkin Duguri ko Sarkin Toro ko sai inda ƙarfi na ya ƙare, domin shugabanni na ne. Shugabanni na ne. Idan abu ya haɗa su can na siyasa, ba suna jam'iyya ɗaya ba?
Suna jam'iyya ɗaya.
Bala ne shugabansa a Eh, wannan rayuwansa ne, ya tafi can da rayuwansa.
Amma kafansa ɗaya yana can, ɗaya yana nan.
Amma ai duk ko ya ki ko ya so, Bala ne uban jam'iyyar PDP na ƙasa. Me ake kira, ba jagora kuke kira ko menene?
Na'am, jagoran jam'iyya.
Shine jagoran jam'iyya na ƙasa. Wike kai ɗansa ne, kana ƙarƙashinsa ne. In kai baka da ɗabi'a na mutunta shugaba, to mu muna da ɗabi'a na mutunta shugaba. Yau ko na ki ko na so, tunda ni mazaunin Abuja ne, Wike shugabana ne. Ko na ki ko na so, tunda Allah ya yi ni mazaunin Abuja ne, dole in mutunta Wike. Amma idan da zaran ya tashi ya fara abin da bai kamata ba, dole mu ce shugaba, abin da kake bai kamata ba. Kai yaya baka bin gwamnanka, ba za ka masa biyayya ba?
Na amma kuma ana zargin kamar ana musguna wa 'yan adawa, ko ne ma 'yan adawa a jihar. Shin da gaske ne ana gwamnatin jihar Bauchi tana musguna muku?
To su kawo hujja. Ai na ga maka ni dan APC ne. Ban taba fita a jam'iyyan ba. Amma ka kawo hujja. Musgunawa na zama ina cikin manyan halifofinsa, manyan sahabansa. Ina APC in muna ina manyan sahabansa. Inda yana musgunawa, ai zai ki gani na.
Kwarai da gaske.
Adawa ba adawa ba, to ai da sai ya ce wannan dan APC barin saurare shi ba. To amma gashi yana yi, yana sauraro na. Mutanen da suke APC da mutanen da suke APGA da mutanen da suke kowane jam'iyya, wanne ne Bala ya musguna masa?
Na'am, wannan ba gaskiya bane.
A ce Mutum ya zo ya kawo hujja ya ce ni Kauran Bauchi, Kauran Daular Usmaniya ya musguna mini a guri kaza, a guri kaza, a guri kaza, ko kuma ya ce karamar hukuma na da ba mu yi shi ba shine bai yi mana aikin kaza ba. Ka je duka ƙananan hukumomi guda 20, ka je ka ga menene Bala Muhammad bai yi musu ba. Dalilin da ni nake son sa, mu bara mu zama halifan banza mu yi ta zuga shi. Yanzu a cikin maganganun da ya yi wannan akwai kurakurai. Na zo na ce kai kuskure, ya Excellency. Shugaba baya faɗin kaza, shugaba baya faɗin kaza, don maganan shugaba umarni ne. Kuma ya ji. Inda baya sauraro, yana APC ba korana zai yi ba, ya ce ya zan kawo masa irin wannan magana? Amma ya saurara. Na ce ya Excellency, guri kaza kaya kuskure, guri kaza kaya kuskure. Mulkin jama'a Allah ya baka, maganan PDP daban, ku karata can, amma maganan mulkin jihar Bauchi na kowa ne, za ka mulke su. In yau ba mu maka biyayya ba, Allah zai kama mu. Yau in kuma baka mana adalci ba, Allah zai kama ka. Domin dole ne mu maka biyayya, dole ne kuma ka mana adalci. Ba za mu yadda wani ya fito da ƙarya saboda ƙiyayyansa da Bala, ya ce ai Bala Muhammad bai yi masa kaza ba, ya ci mutuncinsu a guri kaza, kuma mu goyi bayansa. Yanzu duk masu adawa, kana ji akwai wani wanda ya ce Bala ya sa an kai mini hari, ko Bala ya zo ya, sai dai a ce wai a ayyukan da yake yi, ba su ce baya aiki ba fa, ai family and friend ne, abokanansa ne yake. To ni ina da kamfani, A je a duba wani aiki ya bani ni.
Lalle dai kam.
Ina da kamfani. Ku je ku duba ni ina kare shin wani aiki ne ya bani. In dai family and friend ne, ai to mu ne za mu zama beneficiary na farko.
Lalle dai kam.
A ce ayyukan nan, ayyukan hanya ne ko gine-gine, ku je ku bincika ku ce ga wannan ai Bala Muhammad ni ya bawa, shi yasa nake kare shi.
Ku ne.
Ku je ku bincika. Babu. Ni ba idan mutum yana yau kullum na zauna ina ce Malam Isa Yuguda, Allah ya saka masa da alheri.
Amin.
Kullum sai in ce Malam Isa Yuguda masoyin al'umman jihar Bauchi ne. Malam Isa Yuguda fa ma'aifinsa da ma'aifinsa duka Fulani ne, amma bai nuna kabilanci mu wa'anda mu misali mu da ba Fulani ba. Malam Isa Yuguda bai nuna mana kabilanci ba. Tushen samun zaman lafiya a karamar hukuma na sanadiyansa Malam Isa Yuguda. Tushen zaman lafiya da ya ɗauke secretariat daga cikin karamar hukumar Tafawa Balewa ya kawo cikin Bununu, cikin Bununu cikin kabilan Jarawa ne. Bai ɗauka ya kai inda 'yan uwansa Fulani suke ba. Sanda ya yi, ina gaya maka, Malam Isa Yuguda saboda adalci, sanda ya yi kwamishinoni kusan bakwai a yankin Bauchi ta Kudu mazaɓansa, ba Bafulatani ko ɗaya.
Na sarki, duk don samar da adalci.
Saboda adalci, ba Bafulatani ko ɗaya. Malam Isa Yuguda, bari in gaya maka kabila na wanda Malam Isa Yuguda ya ɗaga su suka zama mutane har zuwa yau. Shi Bala Muhammad wanda yake gwamna yanzu, Tanko Dutse, Kunda Abdulmumini Kundak, Sanata Adamu Ibrahim Gumba, Yusuf Gumli, duka Malam Isa ne ya ɗaga su suka zama mutane.
Karan kansa. Na'am. To wannan haka yake a Honorable, a ka kwararo lokaci ga ka kwararo bayanai ga kuma lokaci yayi. Masu kallon mu, shirin na sharhin jaridu kenan nake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun dai ji yadda tattauna take kasancewa ta sharhin jaridu tare da bakonmu Honorable Umar Musa Gital. Kasancewar lokaci ya tafi, ba ma sai mun je hutu rabin lokaci ba, ga lambar wayan na aka akwatin talabijin ɗinku, kuna iya shigowa cikin shirin kai tsaye da yin bada taku gudumawar. Ga mai kira na farko a cikin shirin. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Daga sunana Lawal Abubakar Bodinga daga Sokoto Abdul Fatah.
To barka da shigowa, mina na gudumawanka a cikin shirin.
To ina bakon ka barka da zuwa.
Yana ansawa.
To madalla. Gudunmawa ta daga cikin wanga shiri mai albarka shine jaridar da ke magana cewa an ware biliyan 1.7 domin gyaran gidajen mataimakin shugaban ƙasa da shugaban ƙasa. To ya kamata dai su shugabanni koyaushe su rinka kawaici, suna jin kunya. Cikinsu kowane ya fi ƙarfin waɗanga kuɗaɗakin. Kamata ya yi baitulmali na Najeriya a bar kuɗaɗakin ta ciki don a dibi wasu ayyuka masu muhimmanci a yi su, waɗanda aka yi kuma masu amfani a ƙara yi, waɗanda ba a yi kuma a yi tunanin yanzu. Yanzu ba da daɗewa ba kaɗan shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ware biliyan 5 an ka gyara Dodan Barracks ta Lagos. To menene amfanin gyaran Dodan Barracks ta Lagos? Saboda can ne babban birnin tarayya shike na Najeriya, kuma an kwashe, an share, an naɗe, an ɗaure, an dawo babban birnin tarayya Abuja. To menene amsa, menene manufar gyara wanga wuri da dala biliyan 5? Kuma sa'an nan waɗanga kuɗi biliyan 1.7 kuma an taɓa ware su cikin waccan shekara 2025 na game da gyaran gidaje. Lokacin ma har mun ji shi, har mun ji ga yadda aka waɗi cewa shi vice president ya ce bai da buƙata a gyara mai gida kamar yadda muka ji. So kuma ba a daɗe ba kaɗan shugaban ƙasa so sabon jirgin sama, ba a daɗe ba kaɗan ya so kuma jirgin ruwa. Kuma idan suka kallaci cewa tun da sun rantse da Allah, shi shugaban ƙasa musulmi ne, ya rantse da Allah zai yi adalci bisa ga gaskiya, babu bambancin kabila, babu addini.
To da an diba an gani, ai talakan Najeriya kila yana da buƙata a tosaya mai fannin wayar da kai, yana da buƙata a tosaya mai fannin asibiti, yana da buƙata a tosaya mai fannin tsaro, yana da buƙata a tosaya mai fannin gyara shari'o'i da makamantan abubuwa. Ga su nan ba su lisawa. So waɗanga kuɗin da za a ɗauka a yi liki-liki biliyan 1.7, ai ko magunguna an kaso kowace jiha ta Najeriya da local government ɗinta an ka ce a watsa maganin 50,000, talaka za su sha, za su yi addu'a, za su more mu ga gwamnati.
Bodinga, tare da fatan za a takaita, wasu suna bisa layi.
To masha Allah, saboda haka muna kira ga duk abin da za a yi, don Allah a rinka tantancewa, a yi shi yadda jama'a za su ci amma dalla su yi addu'a. Na gode ƙwarai, Abdul Fata.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum.
To Habu Kantin Sauƙi, tare da fatan za a takaita saboda lokaci.
Insha Allah, Abdul Fata, ina maka fatan alheri tare da babban bakonka. Kwana biyu ba mu gan shi ba, Allah ta Allah ya sa dai lafiya.
Amin ya Allah.
Allah kuma ya kuma da shi gida lafiya. Wata zan je kai tsaye ne akan jaridar da take cewa gwamnatin jihar Katsina ta yi ma wasu 'yan ta'adda afuwa. Wanda muka karanta a nan. Lallai in dai ga
Muna tare da kai. To Abubuwa Kantin Sauƙi, tare da fatan za ka sake kiran mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Barka dai, da muke tare kuma daga ina?
Ina magana da Sufiyanu Sama'ila daga garamar hukumar Kogo, Kaduna State.
To menene gudumar ka a cikin shirin?
Fata barkan da ƙoƙari.
Barkan ka dai.
Babban bako, barka da zuwa. Ina ma babban bako barka da zuwa.
To mu je kan gudumar ta kai tsaye.
Eh to ni ma kai tsaye zan yi magana akan Wike ne.
To menene gudumar ka? Lokaci ya riga ya tafi.
Dama ni ma kallon da nake ma Wike, dama shi Wike ai ka ce Wike na PDP ne ma ai fira ne wannan. A nashi tunanin shi a gani na ko da ke shi wannan babban bakon namu, a yadda nake sauraron firan shi na mai kyakkyawan zato kuma ina jin daɗin yadda yake tsage gaskiya, amma duk da haka in ya kalla ni a gani na jam'iyyar ta ɗauki Wike don biyan bukatanta ne kuma ya biya mata. Su ma gashi kuma ya fara damun su. Tunda Wike ka ce na PDP a fira ne, ba da za a yi gangaren ɗin ɗan adawa ya yaƙi gwamnati bai taimaki gwamnati ba a ba shi minista Abuja, wannan fira ne, ba wanda wani shugaban ƙasan da zai wannan abu.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Amma duk da haka ni na tabbatar wannan mutum yana ƙoƙarin faɗan gaskiya.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Haji Abdul Fatah.
To a gurguje mu je kan gudumawar ta.
Yawwa, a gurguje zan je kai tsaye ne da na ɗauko magana akan gwamnatin jihar Katsina, in dai da gaske ne ta yi ma 'yan ta'adda wannan afuwa an sake su. To gaskiya tsakani ga Allah dai bata kyauta ba, kuma gwamnatin jihar Katsina ta ba mu mamaki mu musamman 'yan jihar Katsina, wanda an kashe mana iyayenmu, an kashe mana kannanmu, an kashe mana kowa da kowa a jihar Katsina, amma a ce an saki adadin mutanen da suka kai yawan wannan a jihar Katsina. To ko da sulhu aka yi, to bai kamata a ce gwamnatin jihar Katsina har ta kama waɗannan maragurbin mutanen ba, a ce kuma ta sake su kuma a watsa a ainihin kafafen watsa labarai na duniya. To in dai da gaske ne, to tsakani ga Allah da makarraban gwamnatin jihar Katsina da jagorancin gwamnatin jihar Katsina ba su yi tunani akan wannan abin da suka yi ba. Ya kamata duk abin da za su yi, su yi abin da zai amfani da al'ummar jihar Katsina da ciye da gaba da ciye da al'ummar mutanen jihar Katsina. Wannan shi ne nake kira ga gwamnatin jihar Katsina, in dai ta yi wannan abin, to gaskiya ba ta yi daidai ba. Allah ya kawo shugabanni na gari wanda za su taimake mu su albarkace mu, tashi lafiya.
To muna godiya ƙwarai da gaske, Habo ga Kantin Sauƙi. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Yawa alaikum salam. Wala Alfata, barka da warhaka.
Barkan ka dai.
Yawwa, sunana Haruna Suleiman Oga Ora daga karamar hukumar Roni, jihar Jigawa, muna makwabtaka da Katsina State.
To barka da shigowa, mina na gudu barkacin shi.
To gudunmawa ta ni dai abin da zan ce, shugabanninmu su duba girman Allah, su dubi girman Annabi, kuma su ji tsoron Allah. Su tuna cewar wannan rayuwar da za mu yi a nan ba fa ita kaɗai ba ce ba rayuwa. Akwai fa wani zangon yana can gaba fa yana jiran mu. Kuma duk abin da mutum ya yi a nan gurin, to ya tabbata fa zai je fa ya haɗu da Allah. Akwai fara na ƙarshe, kuma billahi la ilaha illa huwa, wannan ranar tana kan kowa sai ta saboda haka nauyi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora musu na kula da rayukan jama'ar su da dukiyoyinsu da kare haƙƙinsu da mutuncinsu. Saboda haka ya kamata a ji tsoron Allah, ya kamata a ji tsoron Allah. Wannan al'amari da ake gabatarwa akwai sa hannun gwamnati a da sa hannun gwamnati.
Idan da su ake kai wa harin ko wasu su ake kai wa harin, wallahi tafkar da yanzu an mata hanci. Na rantse maka da Allah da an mata. Saboda haka ya kamata dai a ji tsoron Allah.
To, muna godiya ƙwarai da gaske.
Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya.
Amin ya Allah, muna godiya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To malam mutanen Kwantagora, barka da shigowa.
Abdul Fatah, barka da safiya.
To, barkanka dai.
Ina ma babba ku barka da zuwa.
To, menene gudumar ka a cikin shirin?
To, a gurguje ina mai uwa ta fata alkhairi da aka ce ta daura aure, Ubangiji Allah ba su zaman lafiya.
Amin, amin ya Allah.
To, alhamdulillah, a gurguje zan je jihar Katsina. Ai jihar Katsina ba zai yi abin da zai bani mamaki ba, don saboda ya taɓa yin wanda ya fi shi ko kuma irin shi. Sannan gobe ma zai ƙara yin irin shi. Saboda su dai Allah ya ba su mulki, amma waɗanga mutanen suna a karkace ne. Tunda ai shugaban ƙasa ya zo wurin shi ya ce Katsina babu korafi. To, abin mamaki yi ma waɗanga 'yan ta'adda har mutum 70 afuwa bai zama abin mamaki a gare shi ba. Amma to tun da aka masu afuwa, me yasa ba a yada ma duniya a gansu ba, 'yan jaridu su yi hira da su kuma su nuna masu cewa sun tuba, sannan kuma a gwaji makamansu cewa tana yana da kyau in mutum ya ce yana aikata ɓanna ya tuba ce an mashi afuwa. To ina makaman waɗanga mutanen? Iyaka dai an ce an masu afuwa ne kawai, su je su ci gaba da abin da suke yi. Ba wai yan ka kula da su gwamnonin ba wai suna so abin ya ƙare ba ne. Duk na ba gwamnan da ban kalubalanta ba, duk wanda ya ce maka sai dai a bakin shi, amma bai so ba mai son wannan abu ya ƙare. Sai maganar noma, duk da baka taba ma babban bako shi ba, amma kun karanta jaridu. Mu maganar noma, kamar yadda mutane saboda rashin fahimta suke ganin alfanun sauƙin abinci, mu ma mun gani, mun yadda da sauƙin abinci, amma za su gani cewa kamar yadda suka ce sauƙin nan, mu ma mun yadda da shi. Ni yanzu zai ban ƙara nomawa, amma noma na saba da shi saboda ban dai taɓa yin awo ba, amma zan noma wanda zan ci. Duk yadda abu ya lalace a banan ga sai da na noma buhu 2000. To faɗuwa ce ma in an kasa uku ban dawo da kashi biyu ba. To saboda haka za su gani ba za mu ƙara nomawa ba. Yadda ake so mu zauna za mu zauna. In mutum na ganin dubara ce wai yadda muka sai taki 75,000, 80, yau mu sai da masara 16,000. Wala abin da na sayi buhun irin masara, abin da ke cikin kwano 25, 500,000 ba goma haka na sayi shi 490. Don Allah ka yi lissahi, ka yi kuɗin iri ma kawai, ka je zuwa abin da za a yi huda, magani, menene da sauransu. Wa a ce an sai da masara 16,000 ko 20, wani na cewa wai Allah ya kawo sauƙi, wai shugaban kasa ya ƙoƙari. A wannan sharri ne, amma mutane za su gane. Muna muku fata alkhairi, bani da Allah ta shi lafiya.
To, muna godiya ƙwarai da gaske Abubakar Dan Hausa da abakin kira Abubakar Dan Hausa daga Kwantagora a jihar Neja. Za mu karkare kiran tare da fatan za ku ci da kasancewa tare da mu. Ta Honorable Kadiji, kiraye kiraye, me za ka ce akan lokacin da ya rage?
Alhamdulillah, kamar yadda shi mai magana na ƙarshe ba da ke ban saurari maganan harkan noma ba. Kaga wato ba noma kadai zai zo a daina ba, wato akwai sana'o'i da yawa da na ga mutane suna za su daina shi. Duk da yake ba lokaci, amma bari in faɗe shi kaɗan. Yanzu in ka je wasu jihohinmu zuwa har jihohinku na Gombe, yara sun bar yin makanikanci, sun bar kafinta, sun tafi jeji wai suna neman ma'adinai.
Kwarai da gaske.
To ba samun ma'adinan ba, aikin da za a zo za mu waye gari ba mu da kafinta, ba mu da plumber, ba mu da electrician, ba mu da makanikin mota, duk sun tafi can. Za mu waye gari ya zama na gaba ɗaya yara sun bar sana'a sun je inda za su samu kuɗi nan take. Wannan shine tsoro. Haka maganar da wannan ya faɗa yanzu, kaga shi ya ce shi yana da asset, ya iya faɗa cewa shi ya bar noman. To akwai dubbansu da za su bari. To idan suka bar noman, za a shiga wata bala'i ne nan gaba wanda ba ma fatansa. Kaga ma'adinan nan da yara suka bar sana'o'i suka koma harkan ma'adinai, haka noma da wasu suka bar noma suka koma au, to za mu zo mu shiga wata jarabawa ne da ba za mu yi fatanta ba.
Na ta Honorable, muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallon mu, a nan za mu ja linzamin shirin, sai kuma gobe da Allah kai mu. Gare ki, Amina.
Masu kallon mu, shirin sharhin jaridu kenan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin tare da ni, Amina Adamu.
Wannan haka yake, masu kallon mu, sai kuma gobe dan Allah ya kai mu. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdul Fatah sanar jagoranci shirin, sai kuma bakon namu Honorable Umar Musa Gital, tare da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu. Abokan aiki da suka taya shirin ya zo muku, mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Mamir Kumbe, nake mana fatan mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.